Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na musamman wanda muke yi akan hukunce-hukunce na azumi. Kuma a cikin shirye-shirye da suka gabata muna magana ne akan abin da ya shafi niyya da hukunce-hukuncenta. Sai muka tsallaka ɓangaren magana akan cewa shi azumin nan yaya ake ɗaukar azumi. Mun faɗi abin da ya shafi yadda ake yin sahur da kuma idan mutum ya yi sahur ɗin nan ba tare da ya yi bincike a kan lokaci ba, shin alfijir ya keto ko alfijir bai keto ba. Mun tattauna wannan mas'ala. To yanzu shine muke so mu yi magana akan abin da ya shafi shi kuma lokacin iftar, wato lokacin yaushe ne lokacin shan ruwa. Kullum muna samun tambaya ko da yaushe, kowace shekara tambayoyi suna zuwa cewa wai shi shan ruwan nan ko buɗe baki wai yaushe ne ya kamata, yaushe ne ya wajaba? Saboda mafi yawa 'yan uwanmu Ahlus Sunna sun tafi akan idan magariba ta, idan wato ghurub, rana ta yi ghurubi, suna shan ruwa a wannan lokacin. To kuma muna yawan faɗa cewa shi fa wannan al'amari, abin da ya shafi al'amarin nan na harkar fiƙihu, inda mutane za mu ɗauka cewa mas'aloli na fiƙihu mas'aloli ne waɗanda wannan yana iya saɓawa da wancan, wannan yana iya saɓawa da wancan, amma duk wanda ya saɓa da wani, kowa yana iya yin aiki da fahimtar da ya gane, ba tare da mun ɗauka cewa wane ɓatacce ne, wane bai daidai ba, wane ya yi daidai. Duk idan muka ajiye waɗannan, kawai mu ɗauka cewa fahimta ce da mahangu a cikin abin da ya shafi al'amari na fiƙihu, sai muga cewa hatta a tsakanin malamai na Shi'a Imamiyya, maraji'u na wannan lokaci, akwai malaman da suka tafi akan cewa muna iya ɗaukan abin kamar muka ɗauke shi kamar haka. Magana ta farko, maganar da ta ce lokacin shan ruwa shine lokacin da bayan rana ta faɗi. Idan rana ta faɗi akwai haske da yake saura, jan haske wanda ake ce masa alhumra almashriqiyya, wannan jan haske da yake bayyana a gabas. Suka ce bayan rana ta faɗi, to wannan hasken sai ya ɓace. Idan wannan hasken ya ɓace, to shine lokacin sallar magariba, kuma shine lokaci na buɗe baki. Wasu kuma maraji'u ɗin sai suka ce lokacin sallar magariba shine dai wannan lokacin da idan rana ta yi gurubi. Me ya bambanci tsakanin lokacin maghrib da kuma lokacin gurub? Sai suka ce ai lokacin da rana ta faɗi ɗin nan, haske, jan haske yana bayyana a gabas. Wannan jan haske ɗin idan ya ɓace babu shi, to yanzu an samu maghrib kenan, an fita daga gurub an isa maghrib. Wannan maghrib ɗin a cikinsa ne ake yin sallar magariba, kuma shine lokacin shan ruwa, shine lokacin buɗe baki. Sannan kuma aka ce lokacin nan tsakanin faɗuwar ranan nan da ɓacewar wannan jan haske yakan ɗau tsawon lokaci kamar minti 15, har ma wani lokacin yakan kai minti 20, daidai da bambanci da sauyi irin na yanayi. Suka ce wannan shine bambanci. Wasu malaman waccan fatawar da suka bayar ta abin da ya shafi wato gurub, abin da ya shafi cewa sai an yi wato sai jan haske ɗin nan ya ɓace, fatawar kala biyu. Wasu ababi na fatuwan suka ce haka shine za a yi. Mun sani a fiƙihu akwai abin da ake cewa mataki na fatawa. Kawai mujtahidi ya faɗi cewa yanzu fatawarsa bincike ya kai shi a cewa Lokacin da ya halatta mutum ya sallan magariba kuma lokacin da ya halatta mutum ya sha ruwa, ya yi buɗe baki, shine bayan rana ta faɗi kuma dole jan haske na gabas ya ɓace, sannan ne ya halatta ga mutum ya yi buɗe baki, kuma sannan ne ya halatta ga mutum ya yi sallah. A babi na fatawa suka faɗa. Wasu kuma malaman sai suka faɗe shi a babi na ihtiyadi. A babi na ihtiyadi menene? Shine wasu dalilan suna nuna cewa ai ba zai yiwu a sha ruwa ba kuma ba zai yiwu a yi sallan magariba ba sai jan haske na gabas ya ɓace. Wasu dalilan kuma su ma suna da ƙarfi, suna nuna cewa za a iya shan ruwa ba sai wannan lokacin, ba sai wannan jan haske na gabas ya ɓace ba. To a nan in suka kalli wannan dalilan ta wannan ɓangaren, suka kalli wancan dalilan ta wancan ɓangaren, sai suka ga cewa kai tsaye mujtahidi ya yi hukunci da cewa bai halatta a sha ruwa ba ko a yi sallar magariba sai jan haske na gabas ya ɓace bayan wato ainihin faɗuwar rana, ko kuma a yi hukunci da cewa a'a, lokacin shan ruwa da lokacin sallar magariba ya halatta daga lokacin da rana ta faɗi, wannan shine lokaci. Suka ce yin hukunci ɗaya daga cikin waɗannan hukunce-hukunce abu ne wanda an ka kalli ruwayoyi ko ka kalli dalilai ba za ka iya da ka ƙirje ka ɗau hukunci ɗaya ka bayar ba. Sai su ce to amma akwai a sabilus salami, tafarki na kuɓuta, shine a ihtiyadi. Ihtiyadi ne idan muka ce to shikenan yanzu a yi ihtiyadi na wajibi shine cewa bai halatta a sha ruwa ba sai lokacin da rana bayan ta faɗi, sannan jan haske na gabas ya ɓace, ba za a sha ruwa ba sai wannan lokacin. To sai suka ce to haka ɗin ai ihtiyadi ne. Ma'ana idan a gurin Allah subhanahu wa ta'ala idan ta tabbata, idan ya zama da dalilai ɗin su tabbata a Lauhul Mahfuz cewa ai lokacin shan ruwa shine wannan lokacin, to shi kenan mun kuɓuta, ba mu sha ruwa kafin lokacin nan ba. Idan kuma ba shine lokacin ba, to ai daman bai haramta ka jinkirta shan ruwa har sai zuwa wannan lokacin ba. Saboda haka idan kai wannan, in ka bari wannan lokacin yayi, kowanne ne daidai a haƙiƙa a wajen Allah subhanahu wata'ala, to ka aikata shi. Wannan suka yi bayani akan wannan. Waɗanda kuma suka tafi suka yanke kai tsaye, na ba da misali wannan fatawa ta yankewa ta cewa lokacin shan ruwa kuma lokacin sallar magariba shine lokacin magrib, wato bayan jan haske ya tafi, ita ce fatawa ta Imam Khomeini, ita ce fatawa ta Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, ita ce fatawa ta wasu da dama daga cikin maraji'u kamar Fadil Lankarani, kamar Safi Gulfaigani, kamar Nuri Hamidani da dai sauransu. Waɗanda kuma suka tafi suka yi ihtiyadi su ne za mu ga cewa akwai waɗanda suka yi ihtiyadi kamar abin da ya shafi su Ayatollah Sistani, su Sheikh Makarim da kuma dai su Wahid da wasu daga cikin maraji'u, su ma da suka tafi suka yi ihtiyadi. Ma'ana a natija ta ihtiyadin da suka yi da natija ta fatawar da waɗancan suka yi shine menene? Shine lokacin buɗe baki da kuma lokacin shan ruwa shine cewa da yawa, mafi yawa ko mu ce mashuhuri na maraji'u musamman na wannan zamani, lalle sun tafi akan cewa lokacin buɗe baki baya halatta, lokacin yin sallar magariba baya halatta har sai lokacin da bayan rana ta faɗi, sannan kuma jan haske na gabas shi ma ya ɓace. Wannan ita ce mafi yawancin fatawa. Amma akwai wasu maraji'u ɗin waɗanda kuma suka tafi akan cewa a'a, a babi na wajibi bai wajaba gare ka kai jira sai wannan lokacin da jan haske ya tafi ba, kaman abin da Ayatollah Bahjat yake faɗa, babu laifi ma faɗi magana, sai yake cewa waqtul ifṭari huwa al-maghrib wa yatahaqqaqu bi ghurubi qursi shams. Yace lokacin ifṭari, buɗe baki, shan ruwa, to shine lokacin sallar magariba. Magrib menene magrib a wajenka? Yace shine dai lokacin magrib ɗin nan yana tabbatuwa ne idan rana ta yi gurubi.
Ya ce daga rana bi gurub, yani gurubi, faduwar rana, shine wannan lokacin magrib ɗin, shine lokacin shan ruwa, kuma shine lokacin wato ainihin sallah a wajen Ayatollah Bahjat. Akwai wasu malaman ma da suka biyo bayan wannan fatawa. Don haka kaga kenan duk kuma wannan da ya faɗa babi ne a fatuwa ya faɗa, shi ma ba ihtiyadi ba. Wannan yake nuna mana cewa ashe idan muka koma muka ɗauki wannan mas'alar, muka yi mata kallo irin na fiƙihu, muka yi mata kallo irin na masu binciken fiƙihu, sai muga cewa ashe da abin da 'yan uwan ahlus sunna suke da abin da ainihin da yawa mashhuri na Shi'a ake yi, za mu ga cewa duk abu ne wanda hatta a wurin malaman Shi'a ɗin ma akwai shi ta ɓangaren shan ruwa lokacin da rana ta faɗi. Saboda haka ina ganin ba wani abu ne na kai ruwa rana ba, ba wani abu ne na tada jijiyar wuya ba, ba wani abu ne na tashin hankali ba. Kullum mutane suna tambaya, ya za mu yi da mutanen, mutane suna kaza? Mu ce a'a, ka kwantar da hankali, calm down, ka kwantar da hankalinka, ko ba sai an tsaya ana tada jijiyar wuya ba. Wannan mas'ala ce wacce take wato saɓani ne, kuma saɓanin ba wani saɓani ne mai tsanani ba wanda yake janyowa har ka ce wane daidai yake ko wane ba daidai yake ba. A'a, fahimta ce, kuma yadda muka sani a fahimta ta fiƙihu, daman a babi daban-daban, babuka daban-daban na matsalolin fiƙihu ana fuskantar irin waɗannan. To sannan za mu tafi a dai magana dai ta shi kuma dai Ayatollah Bahjat ɗin nan da yake cewa, in abin kai tambaya ne, wai shin ya halatta mutum ya sha ruwa ko ya ce, ko mu ce shin ya halatta mutum ya buɗe baki a daidai lokacin da rana ta faɗi ɗin nan, ko kuwa, ko kuma wata tambayar, shin ya halatta mutum ya sha ruwa lokacin da ya ji kiran sallah, ana yin kiran sallan magariba, alhalin waɗannan da suke kiran sallan magariba ɗin nan ba suna kiran sallan magariba ba ne a daidai lokacin da jan haske ya tafi, a'a, daga rana ta faɗi suke yin wannan kiran sallah, shin ya halatta a sha ruwa? Shine amsar ta bayyana. Mun faɗi cewa mafi yawanci daga cikin malamai, daga ciki akwai Ayatollah Sistani a babi na ihtiyadi, akwai Sayyid Ali Khamenei a babi na fatawa, akwai da yawa daga cikin marajo suka tafi cewa a'a, wajibi ne sai ka bari jan haske na gabas ya tafi ko. Don haka idan wannan kiran sallan na masallaci kiran sallah ne wanda aka yi shi a daidai lokacin da jan haske na gabas ya kauce ya ɓace, to shi kenan suka ce babu matsala, ai sai ka sha ruwa. A tunda a fatawarsu sai wannan jan haske ya tafi sannan ya halatta a sha ruwa ko. Idan kuma fatawarsu kaman fatawa ta Ayatollah Bahjat, tunda shi a gurinsa amsa ce ya ce ya juzul iftaru bi mujarrad ghurubi qurs shams, ya ce saboda ai ne a gurina ai lokacin shan ruwa ai ba sai jan haske na gabas ya ɓace ba. Don haka a gurina idan kiran sallan masallacin nan ana yin sa da zarar rana ta faɗi ne, to shikenan in dai ka tabbata suna kiran sallah ne da zarar rana ta faɗi, to shikenan wannan lokacin a wajen fatawar wannan bawan Allah za ka iya shan ruwa. Kun ji abin da muka faɗa a nan. To akwai wata tambayar ita ma tana cewa, ita tambayar nan wai mutum me zai fara yi? Shin wai idan lokacin magariba idan aka sha ruwa, abin da muke nufi idan aka sha ruwa, ko menene ainihin fatawar da ake bi? Sawa'un mutum yana bin fatawar da ta ce sai an yana takalidi da marja'in da ya ce sai jan haske ya ɓace, ko yana takalidi da marja'in da ya ce a'a, sai daga zarar rana ta yi gurubi ta faɗi za a iya shan ruwa. To wanne za a fara yi? Shin za a fara shan ruwa ne sannan a yi sallah, ko kuma a'a za a yi sallan ne sannan a sha ruwa? To ana abin da suke cewa a mata dukkan maraji'u din suna cewa, idan aka yi kiran sallah lokacin shan ruwa an fi so al'afdal ada'u salatayil maghrib wal isha, abin da aka fi so, abin da ya fi fifiko, abin da ya fi Shine mutum ya fara yin sallan magariba da isha. Idan ya yi sallan magariba da isha, sai ya zo ya yi buɗe baki. Kun ji ɗaya kenan. Amma sai suka ce lakin idza kana hunaka man yantaziru sa'ima aw kana ja'ian jiddan bihaythu la yastati'u salata bi huduri al-qalb fal iftaru hina idhin afdal. Aka ce amma idan ya zamanto cewa yin sallah ɗin nan zai janyo akwai mutane, wataƙila akwai mutane sun yi azumi, su kuma in kai kana da ƙwarin jikin da baka galabaita ba, a matsayinka na limami za ka tashi ka ja sallan nan ba tare da ka samu wata matsala ba, ba tare da raunin jiki ba, ba tare da rashin samun nutsuwa a sallar ba. To amma akwai kuma mutane da sun yi azumi, za ku yi sallan nan tare da su ko za ku ci abinci tare da su, su kuma sun galabaita ko kuma ba za su iya jurewa sai sun yi sallah sannan su ci abinci ba. In suka ce sai sun yi sallah, ba za su samu nutsuwa a cikin sallar tasun ba. To sai aka ce a nan abin da ya fi shine a bari a yi buɗe baki. Idan aka buɗe baki aka sha ruwa, to kuma sai a tashi a yi sallah ɗin. Wannan shi ya fi. Idan akwai masu jiran mutum ko kuma akwai wato masu jiran mutum a ci abinci, ko kuma kai akan kanka yunwa kake ji, in ka ce sai ka yi sallah ba za ka samu nutsuwa ba. Sai suka ce to a nan a yi buɗe bakin a sha ruwa shine ya fi falala akan a zo a ce za a je a yi sallah babu nutsuwa, akan a ce za a yi sallah ba a fahimtar cikakken me ake yi. Wannan kenan a taƙaice a wannan janibi. Kuma abin da zan rufe da shi kafin na shiga wata mas'alar shine hatta a wajen Ayatollah Bahjat da ya ce za a iya shan ruwa da zarar rana ta yi gurubi, to shi ma ya ce mustahabbi shine kada ka sha ruwa ranar lokacin da ta yi gurubi, ka bari sai wannan jan haske na gabas ya tafi. Don haka ɓacewar jan haske na gabas a gurin Ayatollah Bahjat wanda suka tafi akan ra'ayinsa shine cewa sun ɗauke shi a babi ne na istihbabi, ba a babi ne na wajibi ba. Saboda ana ce min lokaci yayi da za mu tafi takaitaccen hutu, sai a biyo mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. To masha Allah, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu. Kafin mu tafi mun yi bayani akan abin da ya shafi wato ainihin niyyar azumi da kuma wasu hukunce-hukunce da suka shafi wato ainihin ita wannan niyya ɗin. Saboda haka za mu taƙaita da wannan bayanai mu shiga wasu bayanan. Waɗannan bayanai ɗin su ma suna da alaƙa da ainihin buɗe baki, wato shan ruwa. Tambaya shine yaushe ne yake wajaba? Shin idan mutum yana azumi yaushe ne zai wajaba ya yi buɗe baki? Na farko akwai abin da ake cewa wato saumul Wisal, wato mutum ya azumi ya wuce lokacin shan ruwa, ya ce shi yanzu saboda irin kuzari da yake da shi da irin tsoron Allah da irin so da yake ya bauta wa Allah bautawa mai kyau, azumin ma sai ya cika shi, sai ya wuce dare misali. Sai aka ce to irin wannan somul wisali din bai halatta ba, wajibi ne idan lokacin shan ruwa ya yi mutum ya zamanto cewa ya ɗauki kansa ya sha ruwa, yanzu ya gama azumi. Don haka duk wani kame baki da ƙin cin abinci da duk wani abu da mutum zai yi bayan lokacin shan ruwa ya yi, to baya cikin azumi, ba azumi ba ne. Azumi yana ƙarewa ne a daidai lokacin da aka sha ruwa. Wannan kenan. Sannan akwai kuma wani lokaci idan mutum yana azumi za a ce masa yanzu wajibi ne ka ajiye wannan azumin naka, wajibi ne ka azumin naka, wajibi ka sha ruwa, wajibi ka ajiye azumin. Abu na farko shine cewa duk mutumin da ya yi tafiya kafin azahar, kafin rana ta yi zawali, ya fita daga cikin garinsu ya yi tafiya har ya kai gurin da ake ce masa haddut tarakhus. Haddut tarakhus ɗin nan shine Daidai mutum ya fita daga cikin gari, tsakaninsa da gidaje na cikin garin nan ya yi nisan da idan aka yi kiran sallah ba zai jiyo ba, ya yi nisan da baya hango gidaje ko banguna, bangwaye, baya hango bangwaye na wannan garin da ya baro. Idan ya kai wannan gurin, wannan shine ake ce masa haddu tarakhus, gurin da sai ka kai ga wannan ne to aka ce yanzu za ka iya ci, za ka iya sha. Aka ce idan kai matafiyi ne yanzu in ka kawo wannan bigire ba ka da azumi. Saboda haka mutumin da ya yi tafiya kafin rana ta faɗi sai ya kai haddu tarakhus, to wajibi ne ya ajiye azumi. Idan ma ya ci gaba da yin azumi, azumin nan nasa bai yi ba. Wannan hukunci ne a fiƙihu na makaranta ta Ahlul Bait. Ta yaya zai ajiye azumin nan? Aka ce walau kana zalika bi qat'i niyyati sawm, ko da kuwa ya ajiye azumin ne ba wai ya ci wani abu ko ya sha wani abu ba, da ya ajiye azumin ne da niyyar cewa yanzu ni a raina na ɗauki kaina yanzu ba azumi nake ba, sakamakon matafiyi in ya tafiya kafin rana ta yi zawali ya kai haddu tarakhus to ba zai yi azumi ba, azuminsa ya za mu ce babu wannan azumin. To idan ya ɗauki kansa ainihin cewa yanzu ba azumi yake ba, shi kenan ya ajiye azuminsa. Wannan kenan. To akwai kuma wani ɓangare na biyu shi ma na lokacin da yake wajaba ga mutum ya ajiye azumi. Lokaci guri na biyu shine bigire na biyu, almawridu Thani min mawaridi wujubil iftari fi sawmil wajib. Guri na biyu daga guraren da yake wajaba a ajiye azumi na wajibi shine aka ce matar da take da juna biyu da kuma matar da take shayarwa. Waɗannan mata guda biyu, matar da take da juna biyu ko matar da take shayarwa, idan ta tsinci kanta a yanayin cewa ci gaba da azumin nan nata zai iya cutar da ita ko kuma zai iya cutar da ɗan da ke cikinta in mai juna biyu ce, ko kuma zai iya cutar da ɗan da take shayarwa idan shayarwa take. To a nan aka ce ba wai ya kamata ta ajiye azumin ba, a wajibi ne ta ajiye wannan azumin. Saboda idan ta ci gaba da wannan azumin ya zama na ta cutar da kanta, na farko azumin bai yi ba sai ta rama. Idan kuma juna biyu ne da ita ta ci gaba da azumin ya cutar da ɗan da yake cikinta, to fada zai zama ɗan nan ya salwanta, zai zama ita ce ta sanadiyar ainihin rasa wannan ɗan. Misali, rashin ajiye azumin nata zai sa ta yi ɓari, rashin yin azumin nata zai nakasa yaron, rashin yin azumin nata zai sa ɗan ya shiga ya rashin lafiya. To idan ta ci gaba da azumin to ita ce fa sanadin yin haka. Saboda haka a nan aka ce wajibi ne gare ta sai ta ajiye wannan azumin. Illa iyaka idan mace tana da juna biyu, a asalin nassoshi na shari'a suna cewa ai alhamilul muqrib, ai macen da take da juna biyu wacce ta cikin ya tsufa ta kusa haihuwa. Amma aka ce milaki ma'auni, idan muka tattabbu'i na shari'a ma'auni ba wai fa sai cikin nan ya tsufa ba. Yanzu da za mu ɗauka ai yaron ciki ne, sai ya zamanto ta tabbata in ta yi azumi wannan cikin zai zube, ko in ta yi azumi zai samu matsala, to bai halatta ta yi azumi ba, dole ne ta aji. Amma saboda mafi yawanci an fi jingina abun watakila da waɗanda suke da tsohon ciki, a ce yanzu idan ciki ya tsufa to jiki ya yi nauyi, an fi numfashi sama-sama, abinda Bahaushe yake cewa wai zama da ƙyar tashi da ƙyar, wahalhalu jikin ya fi rauni. To shi isa watakila maganganun shari'a ɗin suka cewa alhamil almuqrib, mai juna biyu wacce take tsoho, wanda mai cikin da take cikin nan ya tsufa ta kusa haihuwa, almuqrib ya wacce ta kusa ta haihu. Amma abin da ake magana cewa mai juna biyu sawa'un yaron ciki ne ko tsoho ne, abin nufi a nan shine yin azumin nan nata zai cutar da ita ko kuma zai cutar da shi ɗan da ke cikin cikinta.
To shine sai aka ce za ta ajiye azumi ana. Ajiyewar nan kuma ta wajibi ce, idan ba ta ajiye ba in ta cutu to wannan azumin bai yi ba na farko. Sannan ta yi kuskure, ta yi sabo, kamar yadda fatawar Sayyid Ali Khamenei ita ke za mu ƙara bayyana ta. Sannan kuma idan ainihin hakan ya sabbaba yin azumin ta ya sabbaba ɗan cikin nata ya zube, ko yin azumin nata ya sabbaba ɗan cikin nata ya samu rashin lafiya, to yanzu ita ce take da alhakin wannan abin da ya faru. Wannan kenan. Haka nan abin da ya shafi wacce take shayarwa, ita ma nafsu shay haka ne. Idan ya zama yin azumin nata zai cutar da ita ko kuma zai cutar da ɗan da ke cikin cikin nata, afuwan ko ɗan da take shayarwa, kamar misali za a samu ƙarancin ruwan nono, ya zamanto cewa yaro baya iya cin abinci, jikinsa bai ƙwari ba ko bai karɓi abinci ba, sannan kuma gashi ya samu ƙaranci, kun ga kenan zai shiga cikin matsala. Wataƙila cututtuka da rashin lafiya da damuwa su dami yaron ne ya shiga cikin matsala. Haka ce shi ma nan bai halatta gare ta ta yi azumi ba, wajibi ne ta ajiye wannan azumi din. Saboda haka a nan wasu malaman sai suka ce ko da yake kai tsaye ba wai ana nufin cewa idan ya zamanto akwai wasu hanyoyi da za ta iya, in mai shayarwa ce misali, suka ce mai shayarwa ita kafin ta kai ga ajiye azumi ta fara dubawa ta ga akwai wasu hanyoyi da za ta iya samarwa da ɗa bada'il, wato maimako na nono ɗin da zai sha, ta samar masa. Misali akwai wata madara ta jarirai wacce in ya sha ba shi da matsala da shanta, in ya sha zai hankalinsa zai kwanta, zai ƙoshi kuma ba tare da ya faɗa rashin lafiya ba. Domin wasu yaran daga an ba su irin wannan madara ta jarirai to fa suna iya zama menene, tana iya lalata, sai kaga yaro yana guda ko kuma yana rashin lafiya ko kuma ma ya ƙi karɓarta. Na'am, ɗanɗanon ainihin amfani da fa'ida na nonon uwa ba za ka taɓa haɗa shi da madara da za a je a siyo ba, da amfaninsa a lafiyarsa, da amfaninsa a hankalinsa, da ƙwaƙwalwarsa, da ci gabansa. Saboda haka wasu malaman sai suka ce idan da wasu hanya da za a samar da wani abinci, magani ne, au abin da ya shafi madara ce ko wani abu da sauransu, ko kuma ma akwai wata macen ma da za ta iya shayar da ɗan, tunda ana shayarwa misali kamar yadda yake misali al'ada ce mafi yawa ta Larabawa, in aka haifi ɗa sai ya zamanto cewa ma ita uwarsa ba ita za ta shayar da shi ba, an ba wata ne. Suka ce idan akwai waɗannan irin waɗannan hanyoyin sai a ba da ɗa. Amma fatawar wasu malaman kawai mutsalakan cewa a'a, yanzu ita wannan uwa ai da nonon wata mai shayarwa da kuma wacce ba shayar da kuma na mahaifiyarsa ai bai kai na uwa da ta haifi ɗa ba. Saboda hatta ɗaukan yaron nan da za ta yi jariri ya ji ɗumin mahaifiyarsa to yana da tasiri a shi yaron, yana da tasiri a wannan jaririn. Lokacin da uwarsa ta rungume shi, lokacin da mahaifiyarsa take shayar da shi, lokacin da uwa take ɗaukan ɗanta ta rungume shi, yana da tasiri. Ta rungume shi, zuciyarsa tana bugawa, zuciyarsa tana bugawa, bugun zuciyar ɗa da bugun zuciyar uwa yana haɗuwa. Wasu masana suke cewa ai yakan sanya wa ɗa rahama a ransa, yakan sa ɗa ya ringa tausaya wa iyayensa, yakan sa ɗa ya zama mai tausayi a rayuwarsa. Wannan tasirin ɗumin jikin mahaifiyarsa da yake ji yana da tasiri a rayuwarsa. Shi yasa wani lokacin ake jingina aiki na ƙeta, wani lokacin ake jingina aiki na rashin jin kai da rashin tausayi ga cewa yaran da ba su ji ɗumin iyayensu mata ba sun fi an fi tsammanin su aikata waɗansu ayyuka na ƙeta. An fi tsammanin a tsince su suna wasu ayyuka da yake na rashin jin tausayi, saboda me? Ba su sami irin wannan tausayin da jin ɗumin iyayensu mata ba. Amma wanda ya sha wannan ɗumin ana masa tsammanin zai fi kowa amfana da wannan. Aka ce uwa ba da kunne yake ji ba, da ransa yake ji.
Idan aka ce uwa, yana ihsasi a ransa cewa ya san uwa, wani irin ji wanda baki baya faɗarsa, wani irin ji wanda kunne baya jinsa, wani irin ji wanda sai mutum ya ji wannan ɗumin yake iya jinsa a ransa bayan ya girma. To saboda haka wasu suna ganin cewa kawai ai shi ɗa, in dai yin azumi na uwa zai hana shi ya samu nonon da zai sha, ya zama yana cikin yunwa ko da matsala, to bai halatta gare ta ta yi wannan azumi ba, sai ta bar wannan azumi ta shayar da ɗanta. Daga baya hukuncinsu shine matar da yake ta ajiye azumi saboda tana da juna biyu, amma dalilin ajiye azumin nan nata dan tana da juna biyu, ita ba ta da matsala. Ita duk da juna biyun da take da shi za ta iya azumin ta lafiya ƙalau, babu wata matsala. Amma fa jaririn da ke cikin cikin nan nata shine zai iya fuskantar matsaloli. Ba a ci abinci ba, shi ma ai jaririn ciki da abin da mahaifiyar ta ci, ta nan ne sinadaran da yake samu ya ci yake samu. Idan ya zamanto tana cikin yunwa, to yana shafarsa. To shi ne aka ce ai yanzu ajiye azumin da za ta yi ba don kanta ba ne, saboda ɗan da ke cikin cikinta ne. Haka nan matar da take shayarwa, ita akan kanta dan tana shayarwa, wasu idan suna shayarwa daga zarar akai akai sai sun ci abinci, akai akai sai su ci abinci so nawa. Wasu 'ya'yan musamman, wasu na cewa 'ya'ya maza tsotso ne da su, ko kuma a wasu 'ya'yan ma matan ne amma tsotso ne da su, sai ta sha, sai ta sha, sai ta sha, sai ta sha. In ka ji ihunsu shikenan ba sha suke ba. To irin wannan sai ka ga a hatta al'adar Bahaushe akan ce ai wai macen da bata samu ƙoto, bata samu cima mai kyau, bata samu abinci wadatacce ba a wannan lokacin da take shayarwa, to sai ka ga ita kanta ta lalace, ta rame, ta tsefe, duk ta zama wata iri, ta fita daga hayyacinta, ta jeme. Amma idan tana samun girki yadda ya kamata, tana samun ƙoto yadda ya kamata, cima yadda ya kamata, sai ga tana shayarwa amma kaman ba shayarwa take ba. To in ya zama ita akan kanta, matar akan kanta in ta yi azumin nan ba zai cutar da ita ba, amma faɗan da take shayarwa zai iya shiga matsala. Kamar yadda waccan da take da juna biyu, ita akan kanta in ta yi azumin babu matsala, amma ɗan da take shayarwa zai iya shiga matsala. Aka ce na farko wajibi ta ajiye azumin. Na biyu shine cewa za ta yi ciyarwa, za ta ba da fidiya. Fidiya shine duk ranar da ba ta yi azumin nan ba, za ta ba da abinci mudannabi guda ɗaya. Wannan ita ce fidiyarta ta wannan azumi da ta ajiye. Wannan kenan. Amma idan dalilin da ya sa ba ta yi azumin nan ba ita akan kanta ne, akan kanta ne, ita akan kanta ne, in ta yi azumin za ta yi rashin lafiya, tana da juna biyu. Wasu matan in suna da juna biyu, abin da Bahaushe yake ce masa sun fiye laulayi, sai su fara rashin lafiya. Wasu matan in suna da juna biyu shi kenan jikinsu ya rauni, yau ciwon kai, gobe ciwon ciki, gata ciwon mara, citta, kafafuwa, gashi nan dai abubuwa kullum kaji yau ana jin son kamshin kaza, gobe ba a son kamshin kaza, yau ana son ɗanɗanon kaza, gobe jibi a ce sai an ci goruba, gata a ce sai an ci menene. Haka za ka yi ta ganin abubuwa suna ta faruwa. Aka ce idan ya zama dalilin da ya sa ba ta yi azumin nan ba, ba saboda ɗan cikin ba ne, shi ɗan cikin watakila in ba ta yi azumin ba watakila ba shi da matsala, ko a'a yanzu ita ce a kan kanta in ta yi azumin tana da matsala. Wasu in suna da juna biyu duk lokaci bayan lokaci sai sun ci wani abin ko sun sha wani abin. To idan irin wannan yanayi ne, to kun ganin ma ai bai kamata ta yi azumin ba saboda tana cutuwa. To amma wannan hukuncinta shine tun da rashin yin azumin nan ba saboda ɗan cikin nata ba ne, ita akan kanta ce take da matsala, sai aka ce to za ta ajiye azumin nan babu fidiya a ciki, ba za ta ba da fidiya ba, illa iyaka ana binta Za ta rama wannan azumin. Ita ma waccan baya ga fidiya da ta bayar fa, wacce saboda ɗan ta ajiye azumin, to kuma za ta rama azumin. Da haka wacce ta ajiye azumi saboda ɗan cikinta ko saboda ɗan da take shayarwa, abu biyu ya hau kanta. Na farko za ta ba da fidiya, sannan kuma za ta rama wannan azumin. Amma matar da ta ajiye azumi saboda ita akan kanta ne take da matsala, ba saboda ɗan cikin ba, ba saboda ɗan da yake take shayarwa ba, to ita wannan ba za ta ba da fidiya ba, illa iyaka azumin nan da ta sha yana kanta, za ta rama shi. Ta wannan janibi kenan. Ɓangare na biyu, guri na biyu daga cikin guraren da yake wajaba a ajiye azumi. Guri na uku kuma da yake wajaba a ajiye azumi shine kibaru sinni, mutanen da suke wato sun girma, tsofaffi. Tsufa, malamai suna magana tsufa ba shekaru ba ne. Wani shekararsa 60, watakila ko don yanayin rayuwa da yake ciki, an taso an sha wahala, damar rayuwa a wahala misali. Haka akwai mutane suna nan, wani tun da ya taso wahala wahala ta tsufar da mutum. Shekararsa 40 sai ka gan shi kamar shekara 70. Ba cikakken abinci, ba kwanciyar hankali, ba wadata, ba waye, wahala ta tsufar da mutum, jikin nasa ya yi rauni, typical ya zama tsoho. Wani kuma saboda ainihin jin daɗi, watakila idan jin daɗi yana kawo ainihin jinkirta tsufa, misali nake bayarwa, ba na ce lallai haka ba ne. Yanzu maƙaddara jin daɗi, wasu za ka gansu saboda suna jin daɗi ko da yaushe, da ɗan abin da ya same su, saboda akwai wadata, abinci mai kyau, gurin zama mai kyau, gurin kwana mai kyau, babu tension na lissafin rayuwa. Shi kansa lissafin me za a ci yau a gida babu, jibi me za a, sai ka ga ya mai da mutum wani iri. Nan da nan sai ka ga kan mutum ya yi fari tas, sai ya ga mutum nan da nan ido ya fada kawai, ko ina fuska kashi, za ka ga fata gaba ɗayanta babu maiƙo a jiki saboda wahala, tunani, damuwa, matsi na rayuwa. Ya Allah, muna tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kai mana arziki duniya da lahira. Allah ka raba mu da talauci. Ya Allah ka raba mu da talauci duniya da lahira. Ka sa mu fi ƙarfin abin da za mu yi wa kanmu hidima da iyalanmu, har ma mu taimaka al'umman Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To, ka ce tsufa ɗin nan ba shekaru ba ne. Idan ya bayyana a jikin mutum ne ta yadda tsufan ya sa ya yi raunin da yin azumi yana da tsanani gare shi. Tsufan ta kai ya yi raunin da yin azumin nan ma kwata-kwata ba zai iya ba. Ai ɗayan biyu ne aka ce, tana iya yiwuwa saboda tsufa jikinsa ya yi raunin da idan ya yi azumi a lokaci, misali lokacin da ake zafi misali, zai zamanto cewa zai shiga cikin tsanani mai wahala. Tsananin da duk wanda ya gani a bisa urfi, a bisa al'ada, za a ga kai mutum irin wannan ya irin wannan azumi fa akwai tsanani a tare da shi, akwai wahala wannan halin da yake ciki. Kaman jiya muna gaya wa yaro ya ɗau azumi, ya dage, yara suna irin haka su ce lallai sai sun ɗau azumi. Ya ɗau azumi amma kana ganinsa ya fita daga hayyacinsa, idansa ya zuru-zuru gashi, wato kana ganinsa ka san ya fita daga hayyaci. Duk wanda ya gan shi zai ce wannan ba normal yake ba, yana cikin wani hali. To irin wannan ake magana cewa idan ya zamanto yin azumin na akwai tsanani ga shi wannan tsoho, to shi kenan bai halatta gare shi azumi, wajibi ya ajiye azumin. Iyayenmu tsofaffi, iyayenmu, mu fahimci wannan. Allah ya gaya mana, dan wa za ka yi azumin nan ne? Saboda Allah, ƙurbatan ilallah, dan ka samu kusanci ga Allah. Ko? To, Allah ya ce, ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah bai sanya muku wani min harajin aka ce a nan. Min harajin. Min harajin, annakira ne fi siyaƙin nafi, umum ne. Wannan am ne cewa babu wani tsanani da Allah ya sa mana a cikin addini. Sawa'un a cikin sallah ne aka ce idan ba za ka iya yi a tsaye ba saboda tsufa, ka yi a zaune, ko saboda ba ka da lafiya, ko jikinka ya rauni, ka yi a zaune.
Idan ba za ka iya yi a zaune ba, ka yi a kwance. A kwancen in ba ka yi a dama, in ba za ka iya yi a dama ba, ka yi a ɓangaren hagu. In ba za ka yi haka, aka ce kai idan ta kai kwata-kwata ba za ka iya yin sallah da wani imani ba, da aka ce to ko a zuciyarka ne kai sallar. Ma dama akwai hankalin da za ka iya yin sallah a zuciya. Kun ga saboda babu wani abu da aka sa mana na tsanani a cikin addini. Allah ya ce mana yuridu Allahu bikumul yusra. Allah yana son ku da sauƙi, yana son sauƙi da gare ku. Wala yuridu bikumul usra, baya son ku da tsanani, baya son ya tsananta muku. Komai a cikin addini nan shine a fiqhu na makaranta ta Ahlul Bait aka ce akwai wasu ƙa'idoji da ake ce musu a cikin alqawaidul fiqhiyya. Akwai wata ƙa'ida da ake ce mata ƙa'idatu nafil haraji, ƙa'ida ta kore tsanani. Alharaju bi ma'ana shiddati, alharaj nan ana nufin tsanani. Al'usru ma sai suka ce ma ai akwai al'usru akwai alharaju. Haraj wani lokacin tsanani da kuma ya tsananin da zai sa maka damuwa. Duk abin da zai sa a cikin aiki na addini ka zama tana cikin tsanani, to ai nafiyo al-ahkamid darariya, duk wani hukunci da zai sa ka cutu ko kuma duk wani hukunci da zai sa maka ka shiga cikin tsanani da wahala, to babu shi a shari'a. Shi yasa aka ce ma idan ba ka da lafiya ko kana cikin halin tafiya, to ka ajiye azumin sai daga baya karama. Shi yasa aka ce ko hajji ne ya wajaba a kanka, idan ba ka da kai, idan aka ce idan yanzu baka samu ikon hajji ba sai yanzu ka samu wadata. Da ka samu wadata amma jikinka ba ka da ƙarfin da za ka iya je aka kai hajji, aka ce yanzu kai ba mustatsi'i ba ne. Saboda haka iyayenmu tsofaffi ku sani, wanda ya ce muku ku yi azumin nan ku samu kusanci da shi, shi ya ce kuma idan kuna ba a sa muku tsanani ba, ta hukunci ya tabbata cewa duk tsohon da ya zama na yin azumi zai iya saka shi cikin wahala da tsanani, to bai halatta gare shi azumin ba, ya ajiye wannan azumin. Ana ta gaya min cewa lokaci ya yi da za mu tafi takaitaccen hutu, don haka a kasance tare da mu. Idan muka dawo za a buɗe layin, an buɗe layi shikenan kuma masu kira da tambaya da neman ƙarin bayani da sauransu sai su ba da gudunmuwar da za su bayar. A kasance tare da mu. To masha Allah, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu. Kafin mu tafi takaitaccen hutun nan, muna magana ne akan abin da ya shafi wato tsoho dangane da wajabcin ya ajiye azumi idan wannan azumin ya zamanto ko yana tsanani gare shi ko kuma ba zai iya ba kwata-kwata, duk da ba mu bayyana hukunce-hukuncensu ba guda biyun. To amma da yake wannan lokaci ne da yake lokaci na masu kallo, layi a buɗe yake a yanzu, da haka ana iya kira don tambaya ko neman ƙarin bayani. To an ce ma akwai wani akan layi. Na'am. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, sannunku, da wa muke magana?
Wallahi wata ce Hajiya Zuwaira daga nan Kano.
To masha Allah, Hajiya Zuwaira, barkanmu dai, da fatan kuna lafiya.
Eh, ya ibada.
To mun gode Allah. Masha Allah.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Ilahi amin.
Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya tashe mu a tutar manzo da iyalan gidansa.
Ilahi amin. Ilahi amin. Masha Allah.
Tambayar da nake yi daman tambayar ta sai na samu ya an yi wata daga ciki yanzu wadda nake sa zan muku.
Na'am.
Game da azumi ne wanda yake tafiya ƙasaru.
Na'am.
An ce mutum in yana ana cikin azumi ya tafiya, dole in dai ya fita daga garin su to azumi ya faɗi daga gare shi.
Na'am.
Sai hallau to sai ya tashi dawowa.
Na'am.
Daga can garin zai dawo garin su.
Na'am.
Shin zai ɗauko azumi ya taho da shi, in ya zo da shi garinsa azuminsa ya yi tun da gida ya dawo, ko shi ma wannan baya da azumi?
To shi ma idan zai ɗauko tafiyar ya dawo ba zai azumin ba dai. Ba zai azumin.
Shi ma ko garin ko gidansu ɗin zai zo baya da azumi ko ya yi bai yi ba.
Yawwa, ba zai Na'am, ba zai azumi ba. A taƙaice totally aka ce duk wanda ya yi tafiya, sawa'un daga garinsu ne zuwa wani garin ko kuma daga wani garin ka taho garinku, Daga garinku ka tafi wani garin ko daga wani garin ka taho garinku, to lokacin da kake halin tafiyan nan ba za ka yi azumi ba.
Ko ko garin ku ka taho ka tafi. Eh, shi ma duka baka da azumi.
Illa iyaka idan ka isa garinku, wannan garin naku, to shi kenan yanzu garinku ne, ko da kwana ɗaya za ka yi, to sai ka yi azumi in ka wayi gari.
Haka.
Yawwa.
Eh, haka ne. Idan kuma alal misali garin da ka tafi,
Na'am.
ba ka bar garin ku ka tafi wani gari, shi kuma ba za ka yi 'yan kwanaki ƙasa da kwana 10 je.
Yawwa.
Shi ma duk wannan a kwanakin ka zauna ba ka yi azumi ba kuma watan Ramadan.
Na'am. Yawwa, yawwa, idan ka tafi wani garin ba garinku ba. Don haka wannan garin da ka tafi in dai za ka yi ƙasa da kwana 10, ma'ana kwana 9 ai shine ƙasa da kwana 10 ko?
Haka ne.
Wato kwana 1 ne, 2 ne, 3, 4, 5 har zuwa kwana 9.
Eh, haka ne. Eh,
In dai baka kai kwana 10 ba, to yanzu duk kana cikin halin tafiya, ba za ka yi azumi ba kuma za ka yi sallah kasuru.
eh, ba ka da, ba za ka yi azumi.
Don haka wannan hukunci ne.
Kuma ko maka ka tafi, kai za ka maka ibada ta kai ka, ko maka ka tafi ka aje azumi?
Na'am? To idan mutum ya tafi Makka akwai gurare da ake magana kamar, amma wannan hukuncin ma an tsaye da shi ne, an keɓance shi ga abin da ya shafi yin sallah kasur ne. Cewa idan mutum yana haramin Allah ko haramin manzon Allah, to a nan ko da ba zai kwana 10 ba yana da damar ya cikakkiyar sallah ko ya kasuru.
Mm. Sai cika sallarsa. Mm.
Amma da yawa malamai sun ce wannan hukuncin ya keɓanci sallah ne, ba maganar azumi ba.
To, azumi kuma fa.
Illa iyaka akwai azumin da aka faɗa a Madina cewa azumi da ake na neman biyan buƙata, wannan kuma akwai yadda ake yin sa, aka ce to wannan ko da ba za ka kai kwana 10 ba, za ka iya yin wannan azumin a Madina na neman na addu'a ne da albarkantuwa da albarkan Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Wato yanzu dai in dai mutum ya tafi ya kai umara da cikin azumi.
Na'am.
In dai ya san zai yi sama, in dai ba zai yi sama da kwana 10 ba.
Na'am.
Amma in zaka tun da umara ai kamar sati 2 ne, mutum zai iya yin azumi ai ko?
To yawa, in mutum ya isa ainihin inda ya isa zai yi kwana 10, to shi kenan sai ya azuminsa.
Eh. A kamar yanzu mutum ya tafi nan ai Madina zai fara zuwa, ba zai kwana 10 ba, bai fiye kwana 4 ba ko 5.
To kun yawa, to shi kenan.
Yanzu duk wannan kwanakin ba zai azumi ba.
Yawa, sai ya kaso, sai ya zama bai azuminsa ba. In ya tafi Makka ɗin ma, muƙaddara ya tafi zai kwana 3 a Madina, ya kwana 1 a hanya ya tafi Makka misali, ya je ya kwana 3 misali.
Mm.
In ka haɗa gaba ɗaya, in mun ɗauka sati 2 ce tafiyar, ƙarshen tan aka lissafa babu inda zai kwana 10 a ciki.
Mm.
Yawwa.
Babu inda zai kwana 10 ba.
Yawwa, to saboda haka
Tunda zai kwana ɗaya a hanya zuwa ɗaya dawowa, zai kwana bai fi 4 a Madina ba, yan sauran kwanakin ya yi su a Makka.
na To saboda haka wannan ya nuna kenan zai kasuru har zai zama ya ajiye azumi.
Duka ba zai yi azumi ba.
Ba zai azumi ba insha Allah.
Bai ikon.
Na'am.
To, ina godiya.
In ya dawo sai ya rama azumin daga baya. Yawwa. Na'am.
To, ina godiya.
To masha Allah. To Allah ya taimaka.
Na gode.
To babu laifi mun sha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Mm.
Allah ya ja da rai. Yawwa. To ala ayyi halin, muna jin daɗi sosai muka ga iyayenmu mata suna yin tambaya a cikin irin wannan shiri na hukunce-hukunce, domin abin da yake ƙara daɗaɗa mana in muka ji iyaye mata sun yi tambaya shine muna jin cewa alhamdulillah wannan abin da ta sani kai tsaye automatically za ta, wato za ta cira, za ta koya wa 'ya'yanta mazansu da matansu. Yawwa, to an ce akwai wani akan layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barkanmu dai, da wa muke magana?
Kuna magana da Abubakar Saminaka, Kaduna State.
To Malam Abubakar daga To Malam Abubakar daga Saminaka, Kaduna State, barkanmu dai.
Sannun ku Malam Abdallah.
To sannu dai, da fatan kuna lafiya.
Wallahi lafiya kalau Malam, ya azumi ya ibada.
To To mun gode Allah.
Akar makalla, ina da wani tambaya ne.
To Allah ya sa mun sani.
Malam, ya ake yin sallan ashan a Imamiyya?
Sallan asham da irin mu akwai nafiloli a fiqhu a makaranta ta imamiyya, fiqhu na Ahlul Baiti, muna da nafilfili da ake yin su a cikin watan Ramadana. Idan ka ji an ce wai yin jam'i, yin sallah, su nafilfilin yin su a cikin jam'i ne Aka ce ba mashru'u ba ne, bai halatta ba. Amma ɗaiɗaikun mutane na filfilu suna nan da yawa. Ana son duk dare na watan Ramadana ka yi sallah alal aƙalli raka'a 20. Ana jin da za a ɗan rage sautin TV a je mu ta waya, da za a ɗan fi amfanuwa da abin da muke faɗa. Yauwa. Saboda haka idan malam yana jin mu shine, idan mutum ya yi sallah, ana so idan mutum ya yi sallar magariba ya yi sallah raka'a 8, ya yi sallah raka'a 8 nafila kenan a watan Ramadana kafin ya sallar isha. Idan kuma ya yi sallar isha sai ya sallah raka'a 12. An ka haɗa ya yi raka'a 20 kenan. Kaga yana da nafila, yana da nafila raka'a 20 kenan. Wannan fa banda nafila, banda sallar dare, kuma nafilar dare da aka saba yi, sawa'un a cikin azumi ne ko ba cikin azumi ba. Wannan kawai iya nafila ce da take banci watan Ramadan. Ina fata an gane. Akwai kwanakin da za su zo kaman kwanakin Layalil Qadr, su kuma da ake maganar ma ana so mutum akwai nafilfilin nasa su huce haka. Za mu zo za mu ɗan yi bayani da abin da ya sa ban shiga ciki ba. Akwai program da ake yi wanda ya fuska ya ƙunshi ayyuka da ake yi na addu'o'i da na filfili da sauransu a cikin shi wannan wata ɗin. Shi yasa ban shiga cikin abin kai tsaye ba. Na'am.
Na'am.
To wannan a taƙaice kenan. To ilahi amin.
To Allah ya ƙara lafiya.
Masha Allah, ilahi amin. Madalla. Masha Allah. To akwai wani akan layi. Salamu alaikum.
Wa salam.
To barka mu dai, da wa muke magana?
Muna magana da Umar Abdulkadir Abubakar daga Jalingo.
To Malam Umar Abdulkadir daga Jalingo, barka dai, da fatan kuna lafiya.
Na Malam, wannan azumin din da ake na tafiya in za ka tafi Madina.
Na'am.
To in za ka tafi Madinan nan, kaga daga nan in ka tafi kwana 3 ne. A kwana ɗaya za ka yi akan hanya. Idan kuma kai sa Madina kwana 3 ne. To ka zama kwana 4, to Makka kuma za ka yi kwana 10 ne. To in ya kai kwana 10 nan kenan ya zama kenan kasaru ya faɗi kenan ne ko yaya?
Yauwa, ai tunda ka kai kwana 10 sawa'un a Madina ne ko ba a Madina ba, to yanzu ai ba magana yin sallah kasuru. Yanzu kawai za ka cika sallah ne tunda za ka kwana 10 a Madina. Ko za ka yi sallar ka cikakkiya ne kuma sannan za ka yi azumi. Kaga daɗi kan daɗi kenan, ga ka a Madinan manzon Allah, gashi kuma kana yin azumi a Madina ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kai gashi ka tsinci kanka a watan Ramadana a cikin Madinan manzon Allah. Allah ka albarkance mu, ka azurta mu da ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a duniyan nan, da kuma ka sanya mu a cetonsa a ranar gobe kiyama. Wannan a taƙaice shine wannan amsa ɗin. Ala gafarta malam idan har ka ji tambayar amsar da na faɗa. Na'am. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, layin da ake kiran waya na kai tsaye waɗanda ba su da ita wannan namba ɗin shine za a kira 07020907171. Wani ya ce wai da Allah malam a ringa karantawa, wai sifili da ake faɗa ɗin nan ba mu fiye gane shi ba. Ya ce na'am. To salamu alaikum.
Alaikum salam.
To barka da hajiya ce ta dawo?
Ai dai haƙuri fa.
To babu laifi.
Ni ce dai ta ɗazu hajiya zuwa.
To sannu da zuwa hajiya, yauwa.
Ai haƙuri fa da Allah da tambayoyin namu ne kullum an
Ai babu laifi, ai lokacin su ne insha Allah.
Tambayar da nake yi, akwai wata rana da na ji malam Gidi ya yi bayani kamar sallar lafula.
Na'am.
Yake cewa akwai sallar lafula wadda Allah ta'ala ya hani a yi ta.
Na'am.
Akwai kuma wadda yake so ce kuma koda a cikin mafatuhu ne. Sai na ce to ni ai ba zan iya sani wacce sallah ce wadda Allah ta'ala ya yarda a yi ta ba da wadda kuma ya hani a yi ta. Ni dai na ji an ce daga manzo ko daga zuri'a gidan manzo, ni he ga wannan sallah ɗin ta inganta a gurina. Sai na ce to bari in yi tambaya in ji ko za a iya ganar da ni yadda zan fayyace.
To ai shi ma abin da yake faɗa idan ta inganta, don ainihin ko an fahimce shi yadda ya faɗa ɗin, duk da zan so na ji Ina jin Hajiya ki bari na ɗan tambayi malam na ji akan mawdu'in da ya magana, don ya zama na ba da amsa ɗin daidai.
Na taɓa jin wannan abun kamar kamar ya kai shekara baya.
Saboda Da yawa yauwa akwai buƙatar insha Allah zan tuntuɓi malam na ji akan me ya magana, sai na haɗa na ji menene ya ce, sai mu ga insha Allah me za a gaya muku don ya zama an Yawwa.
To ba matsala, na tuntuɓa wani lokacin. To dai Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
To insha Allah.
Ubangiji ya sa aljanna ce makoman mu gobe kiyama.
Ilahi amin, ilahi amin.
Allah ya tashe mu a tutan manzon Allah wasallama da iyalan gidansa.
Sallallahu alaihi wa alihi Ilahi amin.
Kamar Fatima da mijinta da 'ya'yansu da jikokinsu aka da Imam Mahdi.
Ilahi amin.
Ubangiji ya tashe mu a wannan tuta a gobe kiyama.
Ilahi amin.
Albarkan manzo da iyalan gidansa. Na gode.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To masha Allah, muna godiya waɗannan addu'o'i naku masu albarka. Mun gode sosai. Akwai wani akan layi. Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka dai. Da wa muke magana? Na'am. To da wa muke magana? Na'am. To salamu alaikum. Na'am.
Alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke magana?
Na kwana.
Yawwa, ina gajiya?
Ma Imam ne daga Kaduna.
Na'am.
Maman Imam daga Kaduna.
To maman Ilham, sannun ku dai, da fatan kuna lafiya.
Lafiya lau.
To masha Allah.
Da Allah malam, tambayar da nake yi.
Na'am, to
Kan nafilan da shin akwai wani sura ne da za a dinga karantawa ko
Waɗanne nafilfilin watan Ramadan ko kuma nafilfilin yau da kullum? To su To su waɗannan nafilfilin da ake, akwai waɗanda akan faɗe su da yake kun san cewa watan Ramadana yana da ayyuka daban-daban.
A'a, na watan Ramadana.
Nan in ana mutum yana duba littattafan addu'o'i, za a ji an ce a rana kaza ko a dare kaza wanda ya nafila raka'a kaza da ainihin ya yi ta kuma da karanta kaza da kaza. Amma dai in muka ɗauki umuman nafilfili na watan Ramadana, musamman waɗanda na faɗa ɗin nan, ba a ƙayyade su da cewa sai ga wasu surori da lalle za a karanta ba. Da haka duk surar da ka karanta a cikin waɗannan nafilfili sun yi, ko da da ƙasdun raja'i ne da fatan Allah ya karɓa, to babu matsala. Na'am.
To, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To Ilahi amin.
malam.
To masha Allah, maman Ilham, muna godiya sosai, madalla. To na'am, akwai kuma na'am tambaya. Na'am, akwai kamar yadda na faɗa, akwai namba da ake turo saƙo na WhatsApp, shine wato ita namban nan da take kamar yadda na faɗa. Wani ya ce wai da Allah a ringa wai nambobin nan ba a karanta su da Turanci. Na'am. To salamu alaikum, an ce akwai wani akan layi. Na'am. To salamu alaikum. Kaman mai kira yana jin mu ta TV ne, a rage sautin TV. To Wa alaikum salam, barka dai.
Assalamu alaikum. An tashi lafiya?
Lafiya kalau, da wa muke magana?
Kuna magana da Muhammad Habibu daga garin Laru.
To To Malam Muhammad Habibu daga garin Laru ko Bauchi State.
Bauchi State. Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam, barka dai Malam Habibu. Na'am, me kuke ɗauke da shi?
To malam, muna tambaya ne.
To Allah ya sa mun sani.
Yanzu kamar ni ne yanzu ina azumi.
Na'am.
Yana azumi, ina azumi, to ya kasance muka samu saɓani da abokina haka, shi ma yana azumi.
Na'am.
Sai ya kasance har aka sha ruwa, to tsakaninmu da ni da shi ba ma magana.
Na'am.
To ya matsayin azumin mu take a rana?
A to ai shi rashin magana da wani da faɗa da wani da ɓatawa da wani baya daga cikin abubuwan da suke karya azumi, duk da cewa shi a kan kansa a rashin yin magana da ɗan uwanka musulmi ko ɗan uwanka mumini ba abu ne mai kyau ba. Akwai dalilai, hadisai da yawa da suka yi gargaɗi akan ƙauracewa ɗan uwanka, ya zama na baka magana da shi. Ɗan uwanka yana da haƙƙoƙi, in kun yi faɗa alal aƙalli dama ai tsakanin harshe da haƙori ana saɓawa. To.
To sulhu ya kamata a yi. Ka yi ƙoƙarin ta yadda za ka yi alƙalli, ko da in ka zo guri shi ka fara tararwa, ka yi masa sallama, ko da kuwa ba zai amsa ba. In kai sallama, to kai duk da cewa yin sallama abu ne mustahabi, amma idan kai masa sallama zai zamanto cewa kai alal aƙalli ka yi ƙoƙarin kawar da ainihin wato ainihin rashin magana ɗin, ya zamanto ka samu kyautace alaƙa tsakaninka da shi, amma baya karya azumi. To ana ce akwai wani akan layi. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. To da fatan dai na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masha Allah, da wa muke magana?
Ina magana da Khadija Shu'aibu ne daga Zaria.
To Malama Khadija Shu'aibu daga Zaria, sannunku.
Yawwa.
Na dalla. To menene kuke da gudunmuwa da za ku bayar a wannan shiri?
Yawwa, akan wannan wani sallah ne da aka ce za ka iya yin sallah. Ana sallah.
Na'am. Na'am, ina ji, ana sallah yaya?
Eh, an ce akan yi sallah a kwance, idan mutum ba zai iya a kwance ba zai iya yi ta dama.
Na'am.
To zai kuma iya komawa ta hagu. To shine nan ban fahimci yaya za a yi sallah.
Yawa, abin da ake nufi ba zai iya ba, ba wai kawai mutum ya waye gari ya ce kai yau kasala nake ji, ba zan iya yin sallan nan a tsaye ba, sai ya zauna, sai ya ce kai a zaunan ma kasala, bari in kwanta ɓangaren dama, kai a ɓangaren daman ma kasala. Ba haka ake nufi ba. Ana nufin cewa da mutum rashin lafiya za ta kama shi, sai ya zama na saboda rashin lafiyar nan ba zai iya yin tashi ya sallah, ya kabbara, ya ruku'u, ya dago, ya sujada, da irin waɗannan abubuwan ba zai iya ba. Sai aka ce to in zai iya yin sallar a zaune ya zauna ya sallah a zaune. In a zaunen ma saboda rashin lafiyar da yake tare da ita, na kasa ce ko rashin lafiya, ba zai iya yin sallah a zaunen ba, aka ce to ya kwanta ɓangaren dama. Idan ma hakan saboda nakasa ko rashin lafiya ba zai iya ba, yi a ɓangaren hagu. In ma hakan ba za ta yiwu ba, in zai yi a rigingine ko kuma zai iya yi a rubda ciki, ya yi. In ma hakan ba za ta iya yi ba saboda rashin lafiya, jikin ma ba zai motsu ba, aka ce ya yi ima'i. Ima'i ya kwatanta kamar ya in ma hannu ne zai iya dan motsa hannu a matsayin ya kabbara harama, ya ɗan motsa hannu a matsayin ya yi ruku'u, ya ɗan motsa hannu a matsayin ya yi sujjada, ya motsa a matsayin ya ɗago. In ma duk ba haka ba zai yiwu ba, ya ɗan kifta idansa a matsayin yana yin sallah. In ma duk hakan ba za ta yiwu ba, to a yayi sallah a cikin ransa.
Ok, to muna godiya, mun gode.
To masha Allah, to Allah ya da amfanar da mu baki da. To assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Ismail daga Sokoto.
To Malam Ismail, barka dai.
Barka da wani malam. Me wai hukuncin wanda yana azumi sai ya haɓo haka?
Wato jini yake fito masa daga hanci ɗin nan ko?
Jini ya fito mishi daga hanci.
In dai jini ya riga ya fito daga cikin hanci ya zuba, shikenan, ba azumin sa ba shi da wata matsala.
Okay.
Yawwa.
Sai da matsala.
Eh. Yawwa. Na'am. To salamu alaikum. To ana cewa ita wannan lambar wato ta yanke kenan. Na'am. To ala ayi halin, kamar yadda muka faɗa, bari mu ƙara karanta namba ɗin saboda akwai waɗanda su ba su da namba ɗin, bari mu karanta musu. To salamu alaikum.
Alaikum salam.
To barka dai, da wa muke magana?
Lalo, kuna magana ne da Ɗahiru Yakub.
Da wa muke magana?
Kuna magana da Ɗahiru Yakub.
To Ali Yakub. To Ali Yakub, barka dai.
Lalawa.
To masha Allah. Me kuke ɗauke da shi a wannan shiri?
Eh, muna tambaya ne akan wani time ne aka salatu duha.
To amma salatu duha, sallar walaha da kake, sallar walaha kenan kake so ka tambaya wacce za mu ga wasu suke yi?
Eh.
To, gafata malam, mu a fikihu na makaranta ta Ahlul Baiti a daidai wannan lokacin ba mu da ita wannan sallah da wannan unwani din wata sallar walaha. Yawwa, mu a wannan lokaci din, balma akwai lokuta ma da aka ce Kamar misali, ko da yake shi wannan lokaci ɗin in dai da wannan ma'aunin ne da wannan unwani ɗin sallar walaha, to mu ba mu da shi. Amma in mutsalakin nafila ce mutum yake so ya yi nafila da rana misali, ko ba haka ba ne, in misalin da rana ne mutum yake so ya yi wata nafila, akwai nafilfili da yawa da suka zo daga nassi ana yin su, amma dai da wannan title ɗin da wannan unwanin da sunan sallar walaha ba mu da shi. Yauwa. To masha Allah. To assalamu alaikum. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga kamar ita layin ya katse kenan. To dai za a iya samun mu a cikin wannan lambar +2347020907171. Yawa. To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai.
Hello?
Hello, assalamu alaikum, muna jin ku. Na'am, barka dai, da wa muke magana? To kamalan, kamar kana jin mu ne ta TV, inda za ka ɗan rage sautin TV sai ka ji mu ta waya, to shine za ka fahimci abin da muke faɗa. Yawa. Na'am. Salamu alaikum, malam, kana jin mu? A rage sautin TV sai a ji mu ta waya. To kamar wayar tasa ta yanke. Na'am. To akwai 'yan saƙonni da suka riske mu a ainihin wannan shiri ɗin akan tambayoyi daban-daban. Kamar misali, akwai wata baiwar Allah da take tambaya cewa, yawa, yake cewa assalamu alaikum, yake cewa assalamu alaikum Malam Ibrahim Abdullah, ni ce Malama Maryam daga Bauchi. Don Allah ina da tambaya akan matan da suke halin al'ada a watan azumi, za su iya karanta addu'o'in da ake karantawa ko kuma ba za su iya ba? To a nan abin da za mu ce miki Malama Maryam, idan kina jin mu a wannan shiri, shine addu'o'i da ake karantawa, ai ita mace ba a haramta mata ta yi addu'a ba domin tana hali na al'ada. Saboda haka abin da aka haramta mata shine yin azumin ko kuma ta taɓa wato rubutun sunan Allah, yawa, ko rubutun Ƙur'ani. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wayar ta yanke. To saboda haka Malama Maryam, idan kina ji, idan matuƙar ba za ki taɓa rubutun ainihin addu'an nan ba, musamman akwai inda sunan Allah na manzan Allah da sauransu, to don ki ɗau ki buɗe addu'a ɗin, musamman koma a waya ce, ki zauna ki karanta wannan addu'a, to ai babu matsala. Wannan ke ma ba a haramta miki wannan falala ta yin addu'a ba da karanta ita addu'a. Aka ce ma mace idan tana halin al'ada mustahabbi ne, ana so idan lokacin sallah azahar ta yi da la'asar, magariba, isha, asuba, to ta yi alwala ta zauna, ba sallar take ba, amma ta yi addu'a da zikirin Allah daidai gwargwadon adadin lokacin da takan ɗauka in za ta yi sallah. Misali, idan in za ta yi sallah asuba takan yi minti 5, to an so lokacin da take halin al'ada sai ta ɗan zauna ta karanta, yi alwalarta, ta zauna ta yi addu'o'inta daidai wannan mintunan da take sallah. Haka in azahar ce, haka la'asar, magariba, isha. Wannan kenan a taƙaice. Na'am. Sannan akwai wata tambaya ɗin ma, shi kuma wannan a kusa da wannan kenan, wani bawan Allah yake cewa, bari mu ɗau wannan tambaya ɗin da yake ba voice ba, yana cewa assalamu alaikum, Alwilaya TV, muna yi muku fatan alheri, muna muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi, wannan karatu da ake ba mu kyauta muna gida. To masha Allah, kuma ai da kuke sauraron karatun Allah ya saka muku da alkhairi, domin ai shi neman ilimi da ba da ilimi dukkan lada ne da shi. Saboda haka ladan ya tattara mai karɓa da mai bayarwa gaba ɗaya suna cikin falala da rahama ta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Na'am. Akwai wani ma nan da yake tambaya. Na'am, shi wannan voice ya turo, saboda haka ba za mu amsa masa yanzu ba insha Allahu ta'ala. Daga baya mun amsa masa, mun tura masa. Yauwa. Wannan ma yana tambaya yake cewa, na'am, assalamu alaikum. Ni ne Muzammil Sani. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To akwai wani akan layi ko kamar baya jin mu. Na'am. To ta yanke kenan. To shi kenan, babu laifi. Na'am. To akwai wannan da yake tambaya yana cewa, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Allah gafarta.
To barka dai almajiri dai. Na'am.
Mun lafiya al'amura.
To alhamdulillah, da wa muke magana?
Kana magana da Mustapha ne daga Baku, Kaduna.
To Malam Mustapha, da fatan kuna lafiya.
Gaskiya malam muna fatan alkhairi fa, Allah ya ƙara imani, ya ƙara ɗaukaka da nisan kwana.
To To masha Allah, mu ma mune muku fata.
Muna jin daɗin wannan shirye-shirye naku da kyau gaskiya.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Masha
Insha Allah, kuma muna so in aka samu lokaci kamar ɓangaren maganar jina nan na mata, muna sa a dan ƙara samun lokaci a ci gaba da wannan shirye-shirye din.
To babu laifi in Allah ya so ya yarda.
Saboda akasarin mata din suna da buƙata na ƙara ilimi akan wannan ɓangaren.
Na'am. To babu laifi, babu laifi insha Allah.
Yana ba da matsala lallai ka isa. To Allah ya saka da alkhairi.
To madalla, muna godiya.
Allah karɓi ba cikin.
To ilahi amin. To masha Allah, to mun gode madalla. Masha Allah, muna godiya. Madalla. Duk da cewa shi ma wannan karatun na jinane ɗin, hukunce-hukunce na jinane na mata, akwai a bidiyo ɗinsa a YouTube, yana nan ta YouTube ɗin Alwilaya. Sannan kuma akwai audio ma duk da wanda yake buƙata za a ƙara ainihin samun sa, za mu saka shi a cikin wato abin da ya shafi a wato group ɗin WhatsApp na ita wannan TV mai albarka. Na'am. Sannan akwai tambaya dai da mutane suka tutturo. Wannan tambayar yana cewa, assalamu alaikum malam, ina da tambaya. Da Allah, mutumin da ya karɓi bashi sai lokacin biyan bashin, lokacin da aka yi da shi zai biya bashin ya wuce amma bai biya ba. Shin idan aka ce sai ya ƙara wani abu a kai, shi ma wannan riba ne ko kuwa? To idan aka ce mutum ya karɓi bashi, bashin nan idan an yi masa lokaci, an sa lokaci ga lokacin da mutum zai biya, to kun ga wajibi ne ya biya wannan bashin a wannan lokacin da aka ƙayyade da shi zai biya. Idan wannan lokacin ya bai biya ba, ba da wani dalili ba, hakan nan ya ƙi biya, to idan mai kuɗin nan bai yadda ba, to zai iya neman abin da ake ce masa wato muƙaddara yanzu kuɗin darajarsa ta faɗi. Muƙaddara cewa an yi watan da ya wuce za ka biya kuɗi. A wannan kuɗin da za ka biya za a iya siyan abu kaza da shi. Sai ka jinkirta ka ƙara wani lokaci. Lokacin nan da ka ƙara zai zamanto cewa yanzu darajar kuɗin ta faɗi. Abin da za ka iya siya da wannan kuɗin a watan da ya wuce, yanzu ba za ka iya siyan wannan abin da wannan kuɗin ba, saboda abubuwa farashi ya hauhawa. To a wannan lokaci mutum ya samu ya nemi a biya shi wannan faɗuwar, wato farashin faɗuwar da kuɗin ya yi, a biya shi abin da zai cike gurbi da shi. Wannan wani abu ne shi ma wanda yake yana da ɗan faɗi, amma idan aka haƙura ɗin aka bi, idan mutum yana cikin tsanani ne misali, ko wani abu ya sa bai biya ba, a bi shi a hankali misali, kai ma sai ka ƙara samun lada.
Na ainihin jinkirta masa ɗin da ka ƙare. Shi kuma ba a so mutum ya zama baya biyan bashi. In ka ci bashi, to lokaci in yayi ka biya mutum bashinsa kamar yadda ka karɓa salin alin. Saboda haka rashin biyan mutum da jinkiri na biyan bashi to kuskure ne, laifi ne, da laifi guda biyu. Na farko akwai haƙƙin shi wanda ka karɓi bashin nasa baka biya shi ba, saboda haka haƙƙinsa yana kanka, ka yi masa mumatsala ta wannan janibi, ka jinkirta masa, to saboda haka nan akwai laifi. Sannan kuma akwai laifin saɓawa ɗin cewa ya kawo waje ba gare ka ka biya bashi lokacinsa amma baka biya ba. Na'am. Akwai wannan mai tambaya yana cewa, na'am, ga wannan tambaya yana cewa suna na Suleiman Malam Ibrahim Abdallah, muna jin daɗin wannan shiri da kuke gabatarwa, muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi. To, salamu alaikum, an ce akwai kira. Assalamu alaikum. Na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, barkanmu dai, da wa muke magana?
Kana magana da Mudassir Ahmad.
To, Malam Mudassir Ahmad, da fatan kuna lafiya.
Lafiya ƙalau, ya ibada.
To, mun gode Allah, da wa muke magana?
Hello?
Hello, salamu alaikum, da wa muke magana? Assalamu alaikum. To, kamar malam da zaka ji mu ta waya, ka ɗan rage sautin TV da ka ji mu insha Allah. Na'am.
Malam, ina da tambaya a kan sallah.
To. To, Allah ya sa mun sani. Bismillah.
Insha Allah, kamar in ka bi liman sallah kuka yi raka'a biyu, musamman a ce ta mangariba ce.
Na'am. Na'am, ina jin ku. Na'am, ina jin ku. A ci gaba da tambayar, a ci gaba da magana.
Yawwa, in aka yi raka'a biyu kaga za a yi a bayyane.
Na'am.
Sannan liman zai karatu a bayyane.
Na'am.
To ta ƙarshe ta uku zai karatu a sirrance, kai kuma mamu akan so ka yi fatiha a wannan lokacin.
Na'am.
Shin farilla ce yin fatiha nan ko kuwa ba farilla ba ne?
Yawa, daman idan ka ɗago ɗin lokacin da shi liman watakila yana raka'a ta uku, kai kana ta ɗaya kenan ko? Yana ta huɗu, kai kana ta biyu idan mai raka'a huɗu ce. Kaga shi a lokacin shi ƙarshen ta zai tasbihohi guda huɗu ne ko ya karanta Fatiha kawai, kai kuma za ka karanta Fatiha da sura. To a nan idan liman ya ma'ana kai za ka ɗan yi karatun ne haka daidai yadda za ka riski liman. Amma idan duk da haka iya Fatiha ka karanta liman ya yi ruku'u, to sai ka saki wannan karatun sai ka bi liman ka yi ruku'u tare da shi. Na'am. Yawwa. To ilahi amin. Masha Allah, muna godiya. Na'am. To akwai wani da yake cewa salam malam, barkanku da aiki, da fatan Allah ya saka da alheri. Sunana menene? To gaskiya ban dan fahimci me yake. To akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Malam, ina ne? Na gajiya.
To barka dai, da wa muke magana?
Kuna magana da Aliyu daga Gombe.
To Malam Aliyu, barka dai, da fatan kuna lafiya.
Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
To akwai tambaya ne da nake so in yi.
To bismillah, Allah ya sa mun sani.
Yanzu idan mazi ya fito ma mutum a jikin shi, zai iya wankewa kawai ya yi sallah da shi?
Idan mutum ya fito wa mutum a jikinsa, zai iya wankewa kawai ya sallah? Haka kake nufi? Aw mazi kenan, mazi kace? Eh to a fiƙihu na makaranta ta Albeti mazi ba najasa ba ne. Ballanta ba da haka in ya fi mazi, in dai mazi kake nufi ko? To saboda haka ba najasa ba ne a fiƙihu namu na makaranta ta Albeti. Don haka idan mazi ɗin nan ya fito ba sai an wanke ba da nufin cewa ana so a yi sallah.
Saboda haka mu a wajenmu yana da tsarki, ba najasa ba ne. Saboda haka in ya fito ba sai an wanke shi ba, kuma ba sai an sake alwala ba. Baya karya alwala, sannan kuma ba najasa ba ne. In ya taɓa jiki ko tufafi ba wajibi sai an wanke ba a matsayin cewa don a samu tsarki. Amma a wajen tsafta wannan kuma ita tsafta tana nan. Na'am. To masha Allah.
Shikenan, na gode.
To masha Allah, to madalla. Madalla. Yawwa, to masha Allah. Akwai wata tambaya da yake. To akwai mai tambayar nan da yake cewa assalamu alaikum warahmatullahi malam, barka da wannan lokaci, fatan an wani lafiya. Malam, mutum ne ya yi lissafin shekara amma bai fitar da kumasi ba sai ya sayi gida. Wannan ai kamar mun amsa wannan tambaya ɗin a baya, mun amsa ta. Na'am, na'am. To wannan yana da tambaya yana cewa assalamu alaikum malam, barka. Na'am, na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kamar malam yana jin mu ta TV ne, a ji mu ta waya. Na'am, wayar ta katse kenan. Yawwa. To dududu 'yan mintuna kamar guda biyu ne suka rage mana cikin wannan shiri. To wannan dai mai tambayar yana cewa assalamu alaikum malam, barka da fatan kuna lafiya. Da Allah a bani, ina son ina da tambaya. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu wa alaikum assalam.
To barka dai, da wa muke magana?
Maman Suleiman ce daga Zaria.
To Maman Suleiman daga Zaria, barka dai.
Malam, na kira ne muku fatan alkhairi.
To masha Allah.
Amma ba wai ina da tambaya bane.
To masha Allah.
Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Ilahi amin.
Muna jin daɗin shirin nan sosai sosai malam, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi.
To ilahi amin.
Mun gode sosai.
Ilahi To ilahi amin.
Allah tashi lafiya.
Muna godiya da Maman Suleiman da wannan. To akwai wani akan layi. Assalamu alaikum. To wa alaikum salam, barka dai, da wa muke magana?
Ana magana da Malam Rufa'i ne daga Bauchi.
To Malam Rufa'i daga Bauchi, barka dai.
Malam, ya ibada?
Alhamdulillah, ya taku?
Alhamdulillah.
To masha Allah, sannunku. Madalla. Na'am. To bismillah Malam Rufa'i.
Tambaya ta malam shine dangane da maganan yanzu kayi magana akan najasa.
Na'am.
Kuma ka ce mazi ba najasa bane.
Na'am.
To wani lokaci mutum yakan tashi ya yi fisari haka.
Na'am.
Idan ya fisari, wani lokaci fisari bai gama fita ba, ka iya ƙoƙarin ka wani lokaci in fact fisari kawai fisari ko fisari ya ɗauka maka wando.
Na'am.
To kuma an ce a makarantar Ahlul Baiti an ce dole kama sai zaka wanke ne ka matse.
Na'am.
Yawwa, to sannan kuma kana wani wuri ne ba a gidanka kake ba, barantana ka ce ko da gajeren wando ne ko wani abu ka kama ka matse. To wannan malam, wannan wuri yana daure mun ne gaskiya.
Shi abinda asiru, abinda ake cewa asiru, wato a wani lokacin ana fassara shi da zaqtu. Misali idan ka zuba ruwa a kan guri, idan da za ka danna gurin ruwan, ma'ana ya zuba ya fita. Ina fata an gane, haka ake nufi.
Na gane.
Ka zuba ruwa a jiki sai ruwan ya ratsa abin ya fita. Misali da ka zuba ruwan ka danna gurin ya fita, shine ake nufin asir din. Wani lokacin zaka kama kamar za haka, wani lokacin zaktu ne zaka danna shi ne ya zama abin ruwan ya fita. To duk wanda aka yi haka yayi insha Allah. To Allah ya sa
Ina da tambaya ta biyu malam. Ayi haƙuri, akwai tambaya ta biyu malam.
To ba laifi, bismillah.
Tambaya ta biyu shine dangane da maganan alwala.
Na'am.
Wajen maganan danshi ɗin nan malam.
Na'am.
Idan ka zo ka yi alwala ka shafi kanka.
Na'am.
Sannan sai alwalanka ya warware.
Na'am.
Kuma sannan an ce ba a yin shafa kuma akan danshi.
Na'am.
Sannan baka da wani summa ko wani abu wanda zaka goge kan nan, wannan kan ya dawo danshi ka sake alwalan, kuma sallah zai iya wuce kama.
Haka ne. To ai shi to gafata mala, ai kaga shi dan wannan danshin da ake shafar kai, zaka samu cewa ba wani danshi ne da zai daɗe akan mutum ba.
Danshi ne wanda misali bayan ka gama wanke fuska, ka wanke hannu na dama, ka wanke na hagu, a ɗan danshin da zaka shafi kanka, zaka ga ba wani danshi ne da zai daɗe a kan gurin ba. Kuma ko da da ɓangaren hannu ko ɓangaren jikin riga zaka ɗan goge kai, za ka ga cewa zai gogo, saboda ba wani ruwa ne aka jiƙa kai da shi ba da za a ce an ta gogewa, an ta gogewa bai gogo ba. Saboda haka za a iya fita daga wannan hali ta wannan hanya da insha Allah. Na'am.
To insha Allah.
To babu laifi. To muna godiya sosai da duk waɗanda suka ba da gudunmuwa da ma waɗanda suka saurare mu. Sakamakon lokacin shirin ya ƙare, saboda haka a tara a gobe in Allah ya kai mu za mu ci gaba da wannan shiri a daidai wannan lokaci ƙarfe 10:30 agogon Najeriya da Nijar, insha Allah, har zuwa ranar Laraba. Haka za mu yi ta har ƙarshen wannan wata na Ramadan. Saboda haka a kasance tare da mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.